Allah shine idan bai yi ba abin ba zai yi. Tamu ta yi kyau, tamu ta yi kyau. Muna godiya ga Allah. Rabiu Kwankwaso ya shiga tsarkakiya iri-iri, yau gashi Allah ya ba mu rai da lafiya. Allah ya ba da daraja da
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ka haƙura ka bar mutane da Allah.
Kwankwasiya!
Ka haƙuri ka bar mutane, ya za ka yi?
Kwankwasiya! Amana! Amana! To Allah ya aminta mu. Mai girma zaɓaɓɓe kuma halattacce shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Malam Honorable Umar Haruna Doguwa.
Ga turanci.
Sauran shugabannin jam'iyyar mai albarka, jam'iyyar APC, mai girma Architect Aminu Dabo, mai girma Kwamishina Yusuf Bello Dambatar, sauran kuma shi da suke wannan wuri, masu girma manajojin directors, advisors, special advisors, sauran manyan baki da suke wannan wuri da kuma manyan bakinmu amare da angwaye 'ya'yan Injiniya Dr.
Irin ƴan iyayen nan ne.
Rabiu Musa Kwankwaso, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau Allah ya kawo mu rana, rana mai mahimmanci, wadda mai girma injiniya sanata His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shirya ba wa 'ya'yansa gara domin ya cika abin da aka sani kowane uba yake wa 'yansa idan ya mata aure. Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso lokacin yana gwamna a jihar Kano shi ne gwamnan farko wanda ya kirkiro kuma ya aiwatar da auren zawarawa. Kafin ya sauka daga gwamnati ya aurar da zawarawa sama da guda 5,000. Ana maganar ya aurar da mutane sama da guda 10,000. A lokacin da yake musu wannan aure, idan ya hada musu aurensu, sai ya ba su kayan daki, sai ya ba su rigar sawa ta ango, sai ya yi wa amarya kayan da za ta fita amarci, ya yi mata kunci, ya yi mata dilka, ya ba ta turaren shafawa, ya ba ta turaren kanshi, sannan kuma ya hada mata goma ta arziki, ya yi mata gara, ya ba ta jari ta je ɗakin mijinta. Da ya ji labarin wannan gwamnati ta dawo, ta dawo layin Kwankwasiya, ta je ta zagaya ta zagayo, ta rasa yadda za ta yi, ta gaba abin da za ta yi, dole ta dawo ta ba abin da Kwankwasiya ta fara. Shi ne suka ɗauko wannan tsari na Kwankwasiya suka karkaɗe, suka ɗauki mata guda 760 suka yi musu aure. Amma da suka yi, sai suka yi musu kwange, ba su ba abin da jagora yake musu ba, bai su yi abin da aka saba yi waɗannan 'ya'ya na mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ba. Da mai girma ya ji labari za a aurar da 'ya'yansa haka nan ziki yau su tafi gidan mazajensu babu komai, ya ce bai yadda ba. Nan da nan ya kirawo wannan gidauniya ta Kwankwasiya, ya ce lalle mu je mu shiga cikin wannan abin alheri da aka yi, mu cika wannan aure domin a ji daɗin zaman aure a gidan aure an je tare da amarya da ango. Ya ce mu je mu tantance, mu gano amare na gaske, amaren gaskiya. Ya ce kuma bayan mun tantance, mu je mu sa su a rijista, wanda suka yadda suka zo wannan tantancewa a wannan gida, su yau za mu ba wannan gara ta mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Abin da ya ce mu ba su, ya ce mu ba su buhun shinkafa, gashi na gaban ku kuna ganin sa. Ya ce mu ba su katan ɗin taliya, shi ma gashi na gaban ku kuna ganin sa. Ya ce mu ba su jarkan mai, ita ma ga ta na gaban kuna ganin ta. Ya ce mu ba su gishiri, sannan ya ce a ba su naira 10,000 goma kowace ta jari.
Wannan shi ne kulawa ta uba, wannan shi ne kulawa ta wanda ya damu da haƙƙin talaka, shi ne taimakawa mara ƙarfi, shi ne taimakawa raunana a cikin al'umma. Yana fata kuma muna fata Allah Ubangiji ya albarkaci wannan aure naku.
Amin.
Allah Ubangiji ya bada zuriya ɗayi ba.
Amin.
Allah sa Ubangiji wannan aure har gidan aljanna.
Amin.
Kuma wannan abu da mai girma Sanata Musa Kwankwaso ba iyakarsa kenan ba. Wannan gidauniya tana taimakawa duk wani mai rauni a wannan jiha, musamman matasa, ɗalibai, dattawa da sauran mutane da cikin al'umma. Bayan haka, wannan gidauniya aikinta ba ya taƙaita bane a jihar Kano, aikinta ya shafi Najeriya ne ga baki ɗaya, domin Kwankwaso yanzu ba na Kano ba ne, Kwankwason Najeriya ne. Saboda haka muna fata Allah Ubangiji wannan abin alheri da aka yi, mu ma Allah ka samu a cikinsa.
Amin.
Kuma wannan gara da aka yi ta zuga wasu, ta zuba wasu a nan ma na ji sun ce suna so su ma samu angwaye a ɗaura musu aure. Saboda haka wannan tsari za a ci gaba da yin sa insha Allahu a koda yaushe buƙata ga ta taso. Saboda haka muna fata Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya.
Amin.
Kuma tsarin yadda yake, za mu fara da wanda aka fara tantancewa. Manyan baƙi da suka zo wannan wuri za su jagoranci miƙa musu wannan kaya. Idan mun gama wannan na wanda za a yi kowa ya gani, sauran za ka ci gaba da tantance su a gama. Idan an gama tantance su, kowa za a ba shi takardarsa. Akwai wurare daban-daban da aka sa a wannan wuri, sai su je can wurin su ɗauki kayansu wanda mai girma jagora Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya ba su. Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Jama'a, mun gode.